Za ku fahimci sosai. Jama'a, da Allah ku tsaya ku saurari wa'azin Malam Makari, Sheikh Makari, dan Allah za ku fahimci sosai, za ku fahimci sosai. Kuma sannan malami ne mai kira a haɗa kai, ba wai malami ne mai kira a raba kai ba. Da muna samun irin wa'annan manya-manyan malaman, da arewa mu ta zauna lafiya. Da wannan cin kashin da wannan abin da aka ga dama da ake mana a arewa, wala da tuni an kawo ƙarshen sa. Saboda haka Ubangiji malam muna godiya, Allah ƙara maka arziki da nisan kwana, Allah kawo iri-irin ka 10, duk da dai mun tabbatar da cewa a yanzu ba ku wuce kuku biyu ko kuku uku ba. Da a ce kun kai guda 20 ko 15, wallahi da yanzu arewa mu ta samu lafiya. Babu yanda za a yi irin wannan cin kashin da yake faruwa da mu a arewa a ci gaba da shi a haka. Ubangiji Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara malam lafiya. Jama'a ku saurara, mu saurara tare da ku.
Wato maganganun guda biyu. Na farko, ina so in roƙi 'yan uwa kan addu'a ga 'yan uwanmu musulmai a Gabas ta Tsakiya. A tsananta addu'a gare su. Ba abin da suke buƙata daga wajenmu kamar addu'a da ƙarfafansu da wannan addu'a ɗin. Abin da wasu suke yi na ganin cewan kaman abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya bai shafe su ba, wannan alama ce ta wato matuƙar lalacewa a cikin addini. Ɗan adam ya kai wannan matsayin har baya ganin bambancin sahayina da ‘yan uwan shi ma'abuta la ilaha illallah. Baya ganin bambancin Zionist da ‘yan uwan shi ma'abuta la ilaha illallah, bai ma ganin su ‘yan uwa, domin ya riga ya kore su daga addini da shubuhat. An sana'anta shubuhohi, an kora mutane da su daga addini. Dan dama dan ai wannan, shi yasa kullum muke magana akan haɗarin takfiri, fitinar takfir. Ko shehi mu Allah ya ƙara masa yarda ya rubuta tun shekara 40 da wani abu cewan at-takfir, kafirta musulmi, ita ce fitina mafi girma da take barazana da aminci da zaman lafiya a ƙasanmu, haka kuma dukkan ƙasashen duniya. Ba ƙaramin haɗari ba ne ka fitar da musulmi daga musulunci, dan wannan mutumin bai isa zuwa ga wannan matsayin. Wata mutanen nan da yanzu suke ganin cewa da Iran da Israel abu ɗaya ne ba, ba su kai zuwa ga wannan matsayin sai da suka fitar da Iran daga musulunci, aljumhuriyyar islamiyya, saboda saɓani ma'abuta la ilaha illallah, saboda saɓani da muke da shi, wanda yake kuma saɓani ne, wato magana ce mai tsawo. Malamai magabata akwai irin wannan shurudat ɗin a cikin maganganu, a riƙa cewa wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, amma kullum muna faɗi, kullum muna faɗi, wannan ba ya da alaƙa da takfirul mu'ayyan, kuma mubalaga ce, mubalaga ce, kalma ce galiban ana itlaqin ta a babin mubalaga ne. Akwai inda malamai suke mu'amala da irin waɗannan kalmomin in an faɗe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana faɗa, kuma in ya faɗa da yadda malamai suke mu'amala da lafazin in ya zo a hadisi, ko a bayina an wayi gari da wanda ya imani da ni da wanda ya kafirce min, ko wanda ya ce an mana ruwa da tauraro kala kaza da kaza, wannan ya kafirce mun, ya yi imani da tauraro. Ba wani malamin da ya ce dan astronomist ya ce dalilin a tauraro kaza da kaza aka yi ruwa shikenan ya fita musulunci ya jaddada imani. Ko akwai wanda ya ce haka? Illa kawai dai babban laifi ne, ana so a zama ana da imani da cewa ba mai yi in ba Allah ba subhanahu wataala, amma ba ana nufin kafirci ne da yake fitarwa daga milla. Waɗannan abubuwan, yan uwa, wallahi suna da, muna ganin su kaman ƙanana, da yake dai dama abubuwa ne da sun riga sun shigo har cikin mu. Da haka a taƙaice, don Allah mu taya waɗannan ‘yan uwa namu addu'a, Allah subhanahu wataala ya taimake su. An wayi gari yau al'ummar musulmi suna ta murna wa hukka lahum cewan an kai hari, amma daular musulunci ta Iran ta iya kare kanta daga wannan harin. A wa hukka lahum an yafrahu, Amma fa a taimake su da addu'a, a taimake su da addu'a, a taimaki duk ƙasashen musulmi, duk al'umman musulmi da suke fuskantar wannan mihinan, wannan taron dangin na kafirci, a taimaka musu da addu'a. Ba a taimaka musu ba ne a hakika, a taimaki kai ne, domin wannan yaƙi ne safir ga musulunci da musulmi. Duk wanda bai gani ta wannan fuskan wallahi makaho ne. Musulunci da musulmai ake yaƙa, kuma ba wanda zai tsira. Idan wai kana ganin wannan shi'a ce ake yaƙa, to wallahi bayan gamawa da ita ɗaya kason na musulmai wanda suke sunnan su kuma wallahi kansu za a koma, ba wanda za a bari. Sai dai idan wannan ne ma'anan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai dai idan zai yadda ya koma addininsu ko san ransu. Saboda yan uwa, don Allah a dage a taya su da addu'a sosai sosai, a taya su da addu'a. Ni ko da ma kamar yadda na ga wani malamin Al-Azhar yana faɗi a wani clip da ake yaɗa ko don wannan hadisin ma ai ya kamata ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Hadisin nasu min haula ko hadha wa ikhwanuhu law kana ad-dinu mu'allaqan bi surayya latanawalahu rijalun min haula. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke fassara ayan ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Idan kuka juya baya, Allah zai canza da wasu mutane ba ku ba, sannan ba za su kasance irin ku cikin juyawa da baya ba. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne, yace mutanen Salmanul Farisi ɗan Iran. To ko ai ya kamata ka ji kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko dai wannan ne hadisin ke nufi, in ma baka ce bil yaqin wannan din ba ne, to ka ce dai kila akwai ƙarfin zato ko? Domin in bai ni da a gani na qatiyud dilala ne, ni da a gani na qatiyud dilala ne, amma in kai a wajen ka ba qatiyud dilala ba ne, ba za mu shiga cikin wannan sabanin ba. Amma dai a gani na qatiyud dilala ne, cewa da mutanen Farisa ake yi ko? Hadha wa ikhwanuhu ko rijalun min ha'ula'i. Gashi kuma aikace muna gani sun koma. Duk wanda yake tsoron musulunci, duk wata shauka ta musulunci da ake tsoro, to wallahi ana tsoronta saboda waɗannan mutanen, ba saboda ƙasashen da suke ɗaga tutan saɓaninsu ba. Su waɗancan za a iya cewa riga an sa su a aljihu mafi yawansu. In ana tsoron haɗarin wani a musulunci, to waɗannan ne, kuma su ne ake sama mabambantan sunaye. Don Allah kar mu yaudaru, kar mu taimaki Amerika da Isra'ila cikin propagandanta, don Allah, don Allah, akan al'ummar musulmi. Lokaci ne mai wahala yanzu, kuma lokaci ne da Allah yake amsa addu'an waɗanda ake zalunta, su ne al'ummar musulmi. Don Allah mu ƙara ƙoƙari cikin addu'a ga 'yan uwanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so zan yi wata 'yar tunasarwa ce ko faɗakarwa bisa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, musamman Tijjaniya, saboda wani kilif ko wani live da na gani kuma na saurara ana yi ana tattaunawa a TikTok tsakanin ɗan ɗariƙa ta Tijjaniya da kuma wani ɗan Izala. Iyaka abin da na ji, iyaka inda na ji na huce kawai.
Shine na ga ya kamata gurin in yi faɗakarwa a kai don 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa da duk kuma wanda yake neman gaskiya. Abin da ya faru a cikin kilif ɗin shine, na zo na samu ana tattaunawa ne akan shi ɗan izalan yana cewa to kai yanzu zikiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana magana akan zikirai kenan, zikiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da su na safiya da wanda ya zo da su na yamma ba su ishe ka ba, shine ka ajiye su kake ɗaukar wasu wanda wani ya zo da su kuma har kake mai da su wajibi a kanka. Yanzu da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma na wani wanda wani ya yi, ko da za ka samu lada a ciki, wanne fi? To shi ɗan ɗariƙan sai yake cewa, yana nuna cewa kamar baya yin kaga wanda suka zo a hadisai kenan, sai ke cewa to wajibi ne, dole ne sai na yi wa inda aka rawaito hadisi? Ai ba a ce dole ba ne, tunda ba a ce dole ba ne ba, ai in na gani zan iya yin wani wanda wani ya zo da shi. Sai shi wannan ɗan izala sai ƙara dawo masa da tambaya kamar cewa to yanzu misali da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wanda la yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa ko in huwa illa wahayin yuha, da kuma wanda wani ya zo da shi dan Allah a wajenka, wanne ne kake ganin zai fi saurin shiga, wanne ne ya zai fi zamantowa ya fi falala? Labudda ba makawa a kai tsaye kowa ma abin da zai ba da amsa ya kusan ya santa. Za ka ce eh, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rawaito ya yi shi ne ya fi falala kuma shi ne zai fi dacewa mutum ya. To amma shi ɗan ɗariƙan sai ce to amma idan ban yi su ba, idan na yi wa'incan ɗin ma ai ba wani abu ba ne ba, tunda su wa'innan ɗin ma ba da aka rawaito ba a ce dole sai ka yi ba. Shi ma sai yake kuma ƙara maimaita masa wannan a tambayan da yake masa. To abin da na fahimta ga shi wannan ɗan uwa ɗan ɗariƙa shine wato ya manta ya wato abin da aka assasa ɗariƙa a kai kenan, wato tasawuf kenan. Ita ɗariƙa wani wato ɓangare ne a cikin tasawuf, far'i ne daga tasawuf. Shi kuma tasawuf gaba ɗaya ai dama an gina shi ne akan yawan zikiri, yawan ibada. Saboda haka cikakken ɗan ɗariƙa kullum banda wirdai na dole da ya ɗaukar wa kansa alƙawari yake yi, ai kullum akwai wasu zikirai da yake ƙara nema, kullum ƙarin yake nema yake yin wasu zikiran. Ba su ake iyaka zikirin safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a su kaɗai ake so kawai ka tsaya shi kenan ba. Ai ana so ma ka dinga ganin in kana akwai auradul ikhtiyariyya ma, to ai ana so ka ci gaba da yawan yin zikiri ne, kuma ba a yi maka taƙayyidi an ce lallai sai iyaka zikiran nan su za ka yi ba. Ballantana ya zamanto to a ciki shi abin da shi ɗan izalan yake so ya nuna wa ɗan ɗariƙa shine yana so a fakaice nuna masa cewa ita fa ɗariƙa an gina ta ne don ta yi faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zamanto cewa abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi a ajiye shi a dinga yin na ɗariƙa. Kaga yana haɗin abun nan, shi kuma ɗan ɗariƙan ya kasa ganewa, yana nuna masa to ai ba wani abu ba ne ba, tunda ba wajibi ba ne na hadisan, dan na ɗauki wannan ɗin na yi ai ba. Yana tafiya wani babi, shi ma kuma ɗan izalan yana jawo shi zuwa wani babi, kuma da alamu yana shi ɗan ɗariƙan yana so a rashin saninsa ko a rafkanan da ya yi a cikin irin bayanansa da amsoshinsa, yana so kamar ya nuna cewa abin da wa'innan 'yan izalan suke nufi ko suke tunani haka ne, ko ba haka ba ne ba. A gaskiya ya kamata 'yan uwa 'yan ɗariƙa a ƙara tsayawa A dinga yin nazari, a dinga sanin abubuwa a wajen malamai namu sosai don a ƙara fahimtar wasu abubuwa na daga ɗariƙar. To, kaga nan shubuha ce guda biyu. Na farko, shubuhar farko shine ita ɗariƙa kenan an gina ta ne don ta yi mai mu'arada da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba. Sannan wato 'yan ɗariƙa ba sa yin zikirai ɗin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma suna yin iyaka na ɗariƙar su kuma suka mai da shi wajibi. Shi ma san ba haka ba ne ba. Ita ɗariƙa an gina ta ne akan yawaita zikiri. Wayannan wayanda aka laƙanta maka dan ka lazumtu ka marranu ka saba da yi. Amma banda su akwai aura da wurdai na zaɓi, akwai kuma ba da damar duk wani zikiri da yake in dai yana da ma'ana mai kyau, ba shirka ba saɓo a ciki, zikiri ne za ka yi shi sunansa zikiri, kuma ka yi shi kai adadinka. To saboda haka wannan ba ishu ba ne a wajen 'yan ɗariƙa. Duk wanda ya tsaya yake bin malamai, yake bibiyar kuma ilimin ɗariƙa, yake so ya san asalin tasawuf, ya san duk wannan mu ba wani a wajen 'yan ɗariƙa ba abun tattaunawa ba ne ba, ko ba wani abu ba ne wanda ya shige duhu. Kullum so ake kai ta zikirin. Saboda haka mu a wajenmu ai ƙaruwa ne. Ka yi zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka rawaito a hadisai, kuma sannan ka zo ka yi na ɗariƙa, ka ƙara ƙara wasu zikiran bayan su ma akwai wasu zikiran ma da ake ƙarawa a ci gaba da yi. So haka mu a ɗariƙa ba faɗa take yi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ɗariƙa kuma ba mu'arada take da sunna ba, ɗariƙa ma tana so abu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne sau da ƙafa. Sau da haka nuna wa mutane cewa wai 'yan ɗariƙa ba sa yin zikiran da suka zo a cikin hadisai da abin nan sun fi fifita nasu, wannan da'awa ce ta maƙiyan ɗariƙa, ba da'awa ce ta 'yan cikin ɗariƙa ba. Sau da ba wani ɗan cikin ɗariƙa da yake cewa kakka sake ka yi lazimai, wuridan safiya, wuridan yamma da sauran wuridai ma da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a dinga yi. Ba wani ɗan ɗariƙa ko ba wani littafin ɗariƙa da ya ce ka ajiye su ka yi su kawai ka kama iyaka wannan shi kenan. Ba a yi. A sanin ɗariƙa duk kai ta haɗawa, in ka samu wasu ma ka ƙara yi, kai ta yi, kai ta yi, ladan ka yayi yawa. Saboda shi zikiri ai ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira aka ce, ita fa ɗariƙa zikiri ne, haka kai zikiri mai yawa kai tili bayan lazumin safe da na yamma, bayan duk wasu azkarai zaka ji mu wannan ya ce yayi maka hailala yau, yayi hailala 10,000, yayi istighfari dubu kaza, yayi kaza. Duk wa'innan ai ba wai ɗari a ɗariƙance aka laƙanta mai ba, a'a, saboda ya san abubuwa ne masu kyau yake yi. To wannan kenan. Abu na biyu kuma shine wanda amsa ce ta amma sai wanda yake da ɗan ƙanshin ɗalibtar ilimi zai gano na cewa a to ai idan wani ya zo da wani zikiri wanda ya zamanto zikirin nan ba saɓo ba ne a ciki, ba shirka ba ne a ciki, ba laifi ba ne dan ya lazumce shi ko yana yin sa. To mai ƙanshin ilimi zai iya gano cewa wannan abu ne wanda yana samuwa har a cikin sahabbai, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wa'inda suke kaman ƙirƙiran nasu zikirin su dinga yi, kuma in an yi musadafa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kuma ya tabbatar da su akan haka. Ko ba tare da cewa da suka ƙirƙira zuwa suka yi suka ce ya Rasulullahi ga wannan zikirin ko ga wannan addu'ar na haɗa ta ne, ina ganin ya kamata in dinga yin ta ba, saboda haka ai min izini, ba haka ba ne. A kawai yana yin kayansa ne, yanayi ne ko wani abu ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shi kuma ya tabbatar da shi akan haka. Kuma abin da ya wuce haka ma har a cikin azamul ibadat, ibadar da tafi kowace ibada girma, ibadar da ta zamanto cewa tauƙifiyya ce, komai da ka gani a ciki yadda ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi haka ake so ka yi, ita ce sallah. To ko a cikinta an samu sabbai wanda suka sako wani abu a ciki kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna falalar abin ya ƙara tabbatar da shi, ko ba tare da cewa kafin lokacin wai sun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga abu kaza, zikiri kaza da nake tunanin zan sa shi a daidai kaza a cikin sallah, Annabi ya ce to jira In an zo sallar ka faɗa sai in ce kaza ba. A kawai shi sahabin ya ji abin ya zo masa ya kamata ya ce kaza, kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ji ya ce haka. To idan har haka ne, to kenan wanda yake ganin cewa wai dan wani ya zo da wani zikiri wanda yake mai ma'ana ya ce a karanta shi ko yake karanta kayansa ba bid'a ba ne ba, ba zai taɓa zamantowa bid'a ba, amma fa a wajen malamai waɗanda suke malamai, a wajen malamai waɗanda suke malamai. So haka ga misalin su a ciki da akwai hadisi. To daga ciki ga hadisi na Ismul Azam. Hadisi ne wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Dawuda ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, kuma Albani ya ma ya ce sahihi ne a cikin me Sahihu Abi Dauda. Hadisin wannan sahabi shine an Buraidata bin al-Husaybi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama sami'a rajulan, ya ji wani mutum, ya ji wani mutum a riƙe na, ya ji wani mutum ya ƙulu yana cewa Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji mutumin yana faɗar wannan, faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sa'alta Allah bil ismi alladhi idha du'iya idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Haƙiƙa ka roƙi Ubangiji, ka kira Ubangiji da sunansa wanda idan aka roƙe shi zai bayar, in aka kira shi zai amsa da wannan suna. Yan uwa, abin da nake so mu ji a mahallin shahid a cikin hadisin nan, sami'a rajulan yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam jin sai yana faɗa, ba wai mutumin zuwa ya ce ya Rasulullah ga wani addu'a ina so in dinga roƙon Allah da ita ba, yi mun stamping. A'a, kawai shi mutumin ya ga kawai wannan addu'ar zai dinga yin ta ne, zai yi ta ne, kuma yana yin ta har ta kai kuma lokaci ya kawo, wato aka samu ittifaƙin ya faɗe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya ƙara tabbatar da shi akan haka. Wannan kenan. Sannan sai hadisi na biyu, hadisin Bukhari ne, wanda Rafa'atu ɗan Rafi' ya rawaito, yake cewa mun kasance muna yin sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗago kansa daga ruku'u, qala, sai ce sami'a Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'ahu, to a cikin wa'inda suke baya 'yan sahu sai wani mutum ya ci kawai ya buɗe baki ce rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamdu hamdan kafiran tayyiban mubarakan fih. Mutumin nan kawai ji yayi kai ai wannan gurin in ce kaza, kawai sai ya faɗa ba tare da kafin a shiga sallah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ga falan man saraf, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallar sa, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manil mutakallim, wane ne yayi maganar nan da ake sallah, waye yayi? Qala ana, sai mutumin ya fito ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai lokacin da ka faɗi wannan ko da ka faɗe ta, na ga mala'iku 30 da ɗoriya suna gaggawar wa zai fara rubuta ladan wannan abin da ka faɗa ba. Yan wa cikin sallah fa kawai kansa ya bashi ya kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tauƙi'i. Yanzu muna ta karantawa a cikin sallah. To mahallin shahid ɗin shi ne, wai bawan Allah nan ko wannan sahabin ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan abin ya kamata guri kaza, ina ganin in karanci in faɗa shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai ba. So aka tunda ko wa'innan idan ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya masa Tauqi'i. To ai Annabi sallallahu alaihi, ai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga su suna nan, su ne kuma aunai da ake aunawa a kiyasin abu a ce eh kaza sa'ig ne ko kaza ghairu sa'ig ne. Saboda haka sam ƙirƙirar wani zikiri wai ka dinga lazimtarsa kana karanta shi baya nuna cewa wannan abin lalle lalle ba za ka samu lada a kan shi ba. In dai da akwai ma'ana mai kyau, to kawai kai raja'in Allah zai baka ladan ka zai baka. Wannan kenan. Sannan kuma ita ɗariƙa sam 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 ba wai tana hana wasu zikirai ba ne sai iyaka zikirinta. Duk wani zikiri ma ba wanda aka rawaito a hadisai ba, ko wani ne yau ya fito da shi, in dai sunansa zikiri mai ma'anar zikiri, ka ji shi ka ji za ka iya yi, to ɗariƙa za ta ce ka ɗauka ka ƙara a cikin zikiranka ka ci gaba da yi. Saboda kullum ambatan Allah ake so a dinga yi. Wannan shine abin da sufanci ya gina a kai. Da fatan wannan saƙo nawa ko wannan faɗakarwa ta insha Allah za ta isu zuwa ga 'yan uwa 'yan ɗariƙa, kuma waɗanda suke ciki irin mu waɗanda ba mu fiya shiga abin nan ba, to mu ƙoƙari mu dinga koma wajen shehinnanmu muna karanta littattafai, muna ƙara fahimtar yadda abubuwa suke na lamarin tasawuf ɗin da kuma ma ɗariƙar a keɓance. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana fahimta, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mana tawfiƙi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.